Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ci gaba da gumurzu da kuma ragargazar 'yan ta'adda da ake yi, ministan tsaro ya umarci sojojin Najeriya da su kawo ƙarshen 'yan bindiga. Ya tashi tsaye a kan Bello Turji. Ministan tsaro Muhammad Badaru ya ziyarci rundunar sojojin Operation Fansan Yamma da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Badaru ya jinjina wa rundunar sojojin bisa namijin ƙoƙari da suka yi a yankin da 'yan bindiga, ya buƙaci su kamo jagoran 'yan bindiga wato Bello Turji. Badaru ya tabbatarwa da sojojin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya san ƙoƙarin da suke yi kuma zai samar musu da duk abin da suke buƙata. Ministan tsaron Muhammadu Badaru Abubakar ya umarci rundunar sojojin Operation Fansan Yamma da su kamo ƙasurgumin shugaban 'yan bindigan wato Bello Turji. Ministan ya bayar da wannan umarni ne a lokacin da yake jawabi ga sojojin a hedkwatar Brigade ta 1 da ke yankin Gusau a jihar Zamfara. Ministan ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana sane da ƙoƙarin da sojojin ke yi kuma ya ga nasarorin da suka samu a 'yan watannin da suka shige, kamar yadda gidan talabijin na Channels TV ya rawaito. Badaru ya ce Tinubu ya san halin da ake ciki da kuma nasarorin da sojojin ke ƙara samu a yaƙi da 'yan ta'adda, amma duk da haka akwai sauran ƙalubale. Kamar yadda yake faɗa, bisa haka shugaban ƙasa ya buƙaci na gode muku a madadinsa, sannan yana roƙon ku ƙara zage damtse wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a nan yankin da ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar a shirye yake ya ba ku duk abin da kuke buƙata don dawo da zaman lafiya a yankin Arewa maso yamma da kuma Najeriya baki ɗaya. Kwamanda ya ba ni tabbacin kuma na gamsu da hakan. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, kuma ku yi mana sharing wannan domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.